Komi a rayuwa baya rasa ƙalubalen shi. Amma kuma shi ƙalubale ya danganta da irin fuskan da ka kalle shi.
Gaskiya ne.
Ƙalubale in ya zo maka, yakan zo maka a yanayin wani darasi ne da ya kamata a ce ka ɗauki darussan alherin da ke ciki, kar ka kalle shi ta fuska mara kyau. So dole a cikin aikinmu na mata, balle a nan arewa yanda muke, da yanayin wani lokaci wasu daga cikin mazajenmu na arewa, za ka ga sun zo in suka ga mace ce a wuri take shugabanci, da kima da darajar da ya kamata Su ba shugaba, ba za su ba da ba saboda suna ganin ai mace ce.
su bata.
Sannan kuma dole ba za ka haɗa yanayin aikin mace da na namiji ba.
Gaskiya ne.
Saboda mace ita bayan ta gama aikin gida, bayan ta gama aikin ofis, za ta kuma koma ta yi na gida, ta kula da miji, ta kula da 'ya'ya, ta kula da duk sauran abubuwa dai na fannin rayuwa Da surukai da sauransu dai.
Surukai ma duka.
So ba zai taɓa zamanto cewa ya zama daidai ba da aikin da namiji zai yi, nata zai zamanto cewa ya fi yawa.
Sosai.
Amma aham a ciki shine idan aka sa Allah gaba, mutum ya san yadda zai tsara rayuwar shi, yadda zai tafiyar da komi nashi, ya san akwai boundary management, akwai sanda zaka fara da abin da kake, akwai sanda zaka tsaya, ka ba kowane mai haƙƙi haƙƙin shi, kuma ka ba kowane mutum lokacin shi. To insha Allahu duk waɗannan ƙalubalen suna zuwa da sauƙi. Aham dai shine addu'a, a roƙi Allah ya daidaita dukkan al'amuran.
Ga bayani zan yi kujiya, 'yan ƙasar Zazzau Zaria, birni da ado da kwalliya, kogin ilimi da tarbiya. Waƙar su na zo Zambiya, na zo yaba wata ƙungiya, wannan da ake mainkiya. Ƙasar Zazzau jiya da yau, ita ce yau zama tambura, ƙungiya ce ta fatattara ilimomi da ankara. To ku saura.
Su kallo da saurare, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na musamman. Kamar yadda shafin Ƙasar Zazzau a jiya da yau ta saba zaƙulo muku mutane hazikai, jarumai, cikin hukuncin Allah yau ma mun yi tattaki har garin Kaduna, har babbar jami'an nan ta jihar Kaduna wadda ake kira KASU, wadda kuma muka ɗauko ɗaya daga cikin wadda za mu kira ta kallabi tsakanin rawuna a cikin ƙasar Zazzau, wadda kuma ita ce magatakarda a jami'an jihar Kaduna. Ranki daɗe, za mu so mu ji sunanki.
Sunana Samira Umar Balarabe Kubau, gimbiyar Kubau kuma magatakarda a jami'ar jihar Kaduna.
To, ranki daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwanki.
A taƙaice dai, an haife ni ne a 1981 a nan Kaduna. Kuma ni 'yar Kubau Local Government ce. Na yi makarantuna tun daga nursery school, primary school, secondary school har jami'a a jihar Kaduna. Da na tashi tafiya law school ne na tafi ne makaranta a Bwari, Abuja. Amma duk makarantuna ne a nan gaskiya, har makarantar Islamiyya da ne duk a nan Kaduna ne. Na yi aure, ina da 'ya'ya.
Alhamdulillah. Ranki daɗe, kasancewanki ma'aikaciyar gwamnati kuma mai sarauta, kuma gashi kina da babban wannan kujera na magatakarda a jami'ar jihar Kaduna. Idan muka duba kasan yadda ilimin 'ya'ya mata yake har yanzu a arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, abin da nisa, wani hanyoyi ne, ranki daɗe, kike ganin ya kamata a bi a ƙara inganta ilimin 'ya'ya mata?
Hanyoyin da ya kamata a bi a nan wurin inganta ilimin 'ya'ya mata shine na farko a ƙara wayar ma iyaye kai. Wayar ma iyaye kan nan, kamar mata da suka kai wani matsayi, misali irinmu da muka kai iya inda muka kai, idan wani abu ya taso, misali a ce za a yi wani yaye ɗalibai a wani makaranta, akwai wani project da aka gayyaci mutum ko wani abu da aka gayyaci mutum ya je ya ƙoƙari ya je, in suka gan shi suka ga cewa eh, ga wance ce, ita ma irin mu ce, 'yar arewa ce irin mu, kuma ta iya kai wannan matakin. Shi duk irin waɗannan abubuwan yana encouraging ɗinsu, kuma duk inda dama ta samu a yi ma iyaye bayani su gane, a wayar musu da kai cewa ga amfanin ilmantar da 'ya mace, ga kuma gudunmuwan da 'ya mace za ta iya ba da al'umma. Kuma kaga an ce gani ya kori ji. So daga irin kai ma ayyukan da za su ga kana yi da irin gudunmuwan da za su ga kana badawa, in Allah ya yarda, to daga irin wannan ne ake faɗakar da su bayan magana su gan shi a aikace, a wayar musu da kai sosai, suka ga insha Allahu ana samun ci gaba fiye da yadda ake a da.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah. To ranki daɗe, kasancewar mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya rage kuɗaɗen makarantu a ciki har da jami'a. Wani kina ganin yin hakan kawai ya isa, koko har yanzu saboda irin matsatsi da ake da shi na rayuwa, koko akwai wani abu da ya kamata a ƙara yi, koko hakan ya isa?
Kai a matsayinka na shugaba za ka kalli haƙƙin kowa ne misali. Haƙƙin shi makarantar nan aka ci gaba da rage musu kuɗin makaranta, ya za a su ci gaba da running? In aka ce an rage shi ya kai wani yanayin da ba za su iya ci gaba da running su providing nasu services ɗin ba. Kuma za ka kalli haƙƙin su kansu ɗaliban da in aka sauƙaƙa musu za a samu as many as possible su zo su yi karatun. Za ka kalli iyaye, za ka kalli ɓangarori da yawa ne, sai a zo a daidaita a tsakiya. So wannan rage kuɗin makarantar da aka yi, tabbas babu yadda za a ce an samu sauƙi ya zama bai zama sauƙi ba. Tabbas ya zama sauƙi.
Gaskiya ne.
Amma abin da gwamna ya yi iya abin da zai iya ne a matsayin shi na shugaba, saboda awon da ya yi na abubuwa da yawa da suke hannun shi, wanda shi ne da yake kan kujeran ya san ma'aunin da ya abubuwan da ya hanga da ma'aunin da ya ɗauka ya rage kuɗin iya haka.
Iya yi na shugaba.
Wani zai ga yayi kaɗan, wani ma zai ga yayi yawa. But tunda ba mutum ba ne akan kujeran, ba zai iya gane dalilin da yasa aka yi haka ba.
Gaskiya ne wannan haka yake.
Amma haka ɗin da aka yi, tsakani da Allah an yi ƙoƙari kuma ya yi.
Alhamdulillah.
Tun da gashi ai har shugaban ƙasa gabaki ɗaya ya ƙara kuma da ba da student loan.
Alhamdulillah.
Shi kuma wannan ya ƙara kawo tallafi da sauƙi akan wannan ragin kuɗin makarantar.
Alhamdulillah.
In ma mutum ba zai iya ba, an bashi bashi, kuma bashin nan fa an ce zaka biya ne a lokacin da ka fara aiki, kuma mutum zai biya shi kaɗan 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 ne insha Allahu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
So alhamdulillah ina ga yayi.
To ranki daɗe, dama ina so in taɓa wannan. Mai girma shugaban ƙasa ya ƙirƙiro hanyar ba ɗalibai tallafi da bashi da za su yi karatu. Ya kike kallon abin musamman ga mu ‘ya'yanmu mata na arewa da ma dai mazan duka? Ya kike kallon abin?
To alhamdulillahi, ai duk inda aka ce tallafi ko ya yake dan lalle zai tallafa ma wani.
Sosai kuwa.
So wannan tallafi ne wanda duk wanda da yake da niyyan yana so ya karatun nan aka ba da tallafin nan. Ai a cikin tallafin da aka ba da, an ba da ne a samu sauƙi, mutane su zo daidai gwargwado su karatu, a rage zaune gari banza wanda za su ce ba su da kuɗin ma zuwa makaranta misali, kuma a samo ma iyaye sauƙi, da kuma wanda ma ba su da hanyar yadda za su yi karatu. Wani maraya ne, wani kuma koya za a yi abinci ma da za su ci a gidansu damuwa ne, balle har a kai ga kuɗin makaranta.
Wannan gaskiya ne.
Tallafi ne a duk wani mahanga da muka kalle shi.
Gaskiya ne.
Wannan tallafin da aka yi tallafi ne na alheri, kuma tallafi ne mai kyau wanda ƙasashen waje da suka ci gaba suna bayarwa dama, yawanci a haka suke rayuwa.
Suna bayarwa. Gaskiya ne.
Kuma akwai ƙa'idojin da ake bi sai sadda mutum ya fara aiki ya koma mai da kuɗin. In ma a hanya aka samu mutum bai fara aikin ba ya rasu, to kuma wannan wani abu ne na daban na tsarin Allah wanda gwamnati za ta yi.
Wadda gwamnati za ta yi.
Amma tallafi ne, tallafi ne mai kyau, tallafi ne da ya kamata a kalle shi da idon basira, kuma daidai gwargwado, wanda duk ya shiga ya karɓi tallafin nan ya karɓe shi da kyakkyawan niyyan cewa idan Allah ya yarda ya samu aikin, ya samu kuma dama ko kafin aikin zai mai da wannan tallafin saboda na baya ma su samu.
Da idon basira. Wannan yanzu dama su samu, gaskiya ne. To ranki ya daɗe, kasancewar ki mace kuma a wannan kujera, wani tsari kuke da shi na wajen baiwa mata admission a wannan jami'a, ganin cewa 'yan uwanmu mata na arewa da ba sa ɗaukan karatun boko da mahimmanci da kuma ba su ayyuka, wani mataki ne wannan jami'an ke ɗauka na ganin ta jawo 'ya'ya mata sun shigo makaranta?
To alhamdulillah, ni dai zan yi maganan wannan jami'a saboda ita na sani.
Yadda
Duk wanda kuma ya zauna yake aiki a KASU ya taɓa hulɗa da fannin da ake ɗaukan ɗalibai ya san cewa ana ƙoƙarin ɗaukan 'ya'yan mata sosai a wannan jami'a, kusan kan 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 ake yi. Dan a kwanan nan ma an buƙaci mu ba da statistics akan ratio tsakanin maza da mata ɗalibai, har ma mutane na mamakin cewa matan nan da maza fa an fara kaiwa kan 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 a yanayin karatu. Saboda haka wannan jami'a jami'a ce da take ba karatun mata mahimmanci sosai. Ana ba shi special attention sosai, ana ƙoƙari akan haka, kuma in Allah da na san ba za a taɓa ƙasa a gwiwa akan hakan ba.
Alhamdulillah. To ranki ya daɗe, wani shawara ne za ki ba iyaye game da bunƙasa ilimin 'ya'ya mata, musamman wannan yanayi na rayuwa da muka canza, ta canza lokaci guda cikin shekara ɗaya biyu, Rayuwa ta canza, wadda za ki ga da yawa mata suna fita suna sana'o'i. To idan aka ce mata kuma suna da ilimi ko tana aiki, za ki ga ta ko wani taimako da ake samu, za ta taimaki mijin ko za ta taimaki 'ya'yanta. Wani shawara kike da shi da za ki ba iyaye don su bar 'ya'yansu mata su shigo su yi karatu?
To alhamdulillahi, ai rayuwa ta riga ta ba mu shawara ga baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Dan duk wanda yake rayuwa a yanzu, mace ce dai da take rayuwa, tunda maganar mata ake a yanzu. Mun san cewa fiye da rabin matan da suke rayuwa yanzu, balle a gidan aure, wallahi su ne ƙarfin gidajensu. Mazajen for different reasons da tunda ba magana ake ba, Allah ya sa yanzu an ban ma mata nauyi, sai kaga cewa nauyin da namiji yake ɗauka a gidan shi yanzu mace an bar mata, ko mai auren ce, walau ko an mutu an batta da 'ya'yan ne, walau kuma rabuwa aka samu na aure, duk dai in ka duba a al'umman da muke zaune yanzu, mata suke ɗaukan ragaman harkan gida.
Ya ɗauka mace ya bar ma matan shi. Marayu. Gaskiya ne.
Saboda haka kafin ma yanzu a kai ga ba mata shawara, rayuwa ta ba mu shawara. So mu da kanmu matan muke sa 'ya'ya mata, 'ya'yanmu mata su yi ilimi.
Gaskiya ne.
Ai ilimi kala-kala ne, ko education ɗin akwai formal, akwai informal.
Gaskiya ne.
In dai ka je makaranta, misali ka je basic makaranta, a ce ka gama secondary school, to in ka zo jami'a kaga baka da ra'ayin jami'a, abin da yake da muhimmanci shine ka samu hanyoyin da kuɗi za su riƙa ɗan shigo maka kana sarrafa rayuwanka na yau da kullum.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To ko dai ka nemi sana'an da za ka yi, ko kuma ka yi karatun da zai sama maka aiki. So abin kala-kala ne yanzu, yana wahala za ka ga duk wata mace da ta taso, ko da ita bata yi karatun ba, ko informal ɗin ko formal ɗin, tana ƙoƙari 'ya'yanta su ilmantu da wani abu da za su iya ciyar da kansu gaba da su da nasu zuri'an, har ita ma in so samu ne su zo su taimaka mata.
Gaskiya ne. Ta taimaka sosai kuwa. Gaskiya ne.
So yanzu gaskiya shawara ne ma da ba sai ka bi kana ba mata ba, duk mun gani, mun hankalta, mun sani, kuma haka ya kamata ɗin a yi.
Eh.
Dan in ka ilmantar da mace, kamar da Bature ke cewa, "When you educate a woman, you educate the nation."
Shan gaskiya ne.
Ita ce dai koyaushe take zama da yara, ita za ta sa su a hanyar yi na yi da bari na bari, kuma shi yaro yana kallon abin da ka yi ne ya yi ya bi ka, ba abin da ka ce ba.
Sosai kuwa. Haka yake. To, ranki ya daɗe, kasancewan ana wani lokaci na canjin yanayi wadda aikin gwamnati ko ya yi wahala. Jami'ar Jihar Kaduna ta samar da wasu ayyuka wadda ɗalibai ke koyon sana'o'in hannu wadda idan sun fita za su dogara da kansu, ba sai sun jira ƙila sun samu ayyuka ba. Akwai wannan tsarin a Jami'ar Jihar Kaduna kamar entrepreneurship kenan?
Tabbas, tabbas mun ko muke da tsari.
To alhamdulillah.
Don duk wanda ya san jami'ar jihar Kaduna ya san muna da entrepreneurship center. Kusan a Afirka mu ne muke da center na entrepreneurship da aka ba mu kamar lasisin center haka a Afirka ta entrepreneurship. Kuma makaranta ta yi introducing wani program sunan shi Horizon Kasu. Wannan program ne da duk ɗalibin da ya shigo, mace ko namiji, ya zama mishi cewa kusan wajibi ne ya koyi, in zai fita da digiri, daga ƙarshen digirin ya fita kuma da certificate ta wata sana'a da ya zo ya koya.
A cikin jami'a.
A cikin jami'a akwai sana'o'i da dama da aka fara establishing. Misali, idan mutum ya shigo ya ce zai koyi ɗinki ne, akwai tsari da aka yi na koyon ɗinki wanda in ya gama, misali a ce na zo na yi digiri a physics, amma kuma daga baya na fita da certificate biyu, ga digiri ɗina a physics kuma na fita da certificate ɗin ɗinki ko na kafinta ko wani abu.
Ƙila na kafinta ko welding ko
Akwai duk tsare-tsaren nan gashi nan an sa a ƙasa, kuma ana encouraging yara, ana wayar musu da kai, muna nuna musu cewa yanzu rayuwar babu yadda za a ce gwamnati ta ɗauki kowa da kowa. So dole mu koya ma yara su zama su ma masu ɗaukan aiki ne, ba jira suke a ɗauke su ba.
Gaskiya.
So akwai wannan tsarin and we are very passionate about it, kuma duk wanda ya san mu ya san tsarin da kullum muke ma yara magana a kai kenan, kuma muke ba ƙarfi daidai gwargwado gaskiya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya jagora. Ranki ya daɗe, tambayar mu na kusa da ta ƙarshe.
Amin.
Akwai hukumomi daban-daban da NGOs da su da sauransu. Wani shawara za ki ba su ko jan hankali akan su dai ƙara tallafa ma mata akan a samu ingantaccen ilimi saboda irin yanayin rayuwar da muke ciki a yau? Akwai hukumomi da
Akwai hukumomi, eh tabbas akwai su, wasu ma muna tare da su, wasu mun san su. Akwai hukumomi, akwai NGOs. Kuma yawanci suna ba da ƙarfinsu ne wurin tallafa ma mata ta fanni daban-daban, ka san sai an raba. Wasu za su tallafa ne ta fannin lafiya, wani zai tallafa ta fannin sana'a, wani zai tallafa ta fannin ba da shawarwarin zaman rayuwa, wani zai tallafa ne ta fannin misali a ce
Gaskiya ne.
Zamantakewa na aure, in aka ɗan samu rikice-rikice, ya za a tafiyar da shi da sauransu.
Ya za a yi a gyara shi.
Eh, so shawara ne mai kyau a ce duk a kalla wannan, a nuna ma mata rayuwa realistically Ba wanda rayuwa ta canza ba, rayuwa ba irin wanda ba ta existing.
Ta canza.
A nuna musu me ke ƙasa yanzu, wasu ƙalubale muke da su, kuma ya za a tafiyar da su. Amma duk da ina macen, na san it is good, ina son empowering mata, amma wasu mazan ma da suke da koken, ina da ra'ayin wanda suke da koken ko rashin aikin yi ne yake sa su ba su iya ɗaukar nauyi ko wata matsala. Ni ma ina da shawarar cewa su ma kada a ba da ƙarfin duka ga mata kuma mazan ma a ƙyale su gabaki ɗaya. Su ma ya zamanto cewa an samu wani ɓangaren da zai taimaka musu, don akwai masu genuine matsalan da gaske na babu ɗin ne saboda rashin samun yadda za a yi.
A taimaka musu. Gaskiya ne.
Su ma a taimaka musu. Idan aka yi wannan, aka yi haɗaka ce ai aka taimakekeniya, aka haɗa hannu da mazan da mata, insha Allah za a samu yadda ake so da izinin Allah.
To alhamdulillah, ranki ya daɗe, daga ƙarshe, a matsayinki na mai sarauta kuma babban ma'aikaciyar gwamnati, wani shawara kike da shi gaba ɗaya ga matasa maza da mata na ƙasar Zazzau, kasancewanki gashi yau kin zama abin alfahari a cikin ƙasar Zazzau, wani shawara kike da shi ga matasan maza da mata?
To, ni dai shawarar da nake da ita daga ƙarshe shine daidai gwargwado mu yi ƙoƙari dokokin da Allah ya tsara mana na rayuwa daidai gwargwado mu bi su. Mu mutane ne, shi yasa Allah ya ce mu kwatanta.
Gaskiya ne.
Mu kwatanta bin duka dokokin da Allah ya tsara mana. Sannan kuma daga ƙarshe mu san cewa duk abin da muka ga ya samu bawa lokaci ne.
Gaskiya.
Lokaci ne ya kawo yau aka zo ana magana da ni, har ana ɗan interaction da ni akai a matsayina ta magatakardar wannan jami'a. Lokaci kaɗan nan da shekara 3 da kaɗan ba ni bace, dole in sauka.
Gaskiya ne.
Wani kuma ya zo ya hau.
Wani ya zo ya hau.
Kamun ni wasu sun zo.
Gaskiya ne.
Saboda haka layi ne ke ja. Sai mun yi haƙuri, in ya tashi daga kan wani zai koma kan wani, kuma tauraruwar mutum ba zai yiwu a ce za ta haska ba daga farkon rayuwar shi har ƙarshe.
Gaskiya ne.
Inda haka ake yi, tauraron ko wani tauraron shi ba zai taɓa haskawa ba.
Sosai ma kuwa.
Sai mun yi haƙuri, mun san cewa duk abin da muka gani lokaci ne.
Gaskiya.
Gabaki ɗaya rayuwa lokaci ne yake yin shi.
Alhamdulillah.
So in muka san da haka, tunda Allah da kanshi ya ce mana inda ma ba a sauka mana da Qur'ani ba, aka saukar da suratul asr kaɗai wanda magana take akan lokaci, ya ishe mu rayuwa.
Sosai kuwa.
Mu yi haƙuri, duk abin da muka gani lokaci ne.
Alhamdulillah.
Da lokacin ya wuce, wani lokacin za a yi daban.
Shi kenan.
Kuma kowa in yi haƙuri rabon shi zai zo kan shi, ko ba daɗe ko ba jima, na wanda Allah ya tsara mishi.
Ko ba jima.
So sai mun yi haƙuri, komi lokaci ne insha Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To, ranki ya daɗe, muna godiya da wannan dama da aka ba mu, kuma muna miki fatan alkhairi. Allah ya ƙara jagora, Allah ya ƙara taya ki riƙo, yadda kika fara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Muna godiya, muna sa ran nan gaban mun ƙara samun wani abu in mun zo ƙila za a ƙara ba mu dama, ranki ya daɗe. To alhamdulillah, muna godiya.
Yara ku ji ni ne, shalele na mawaƙa zamani, na zo baitin su zan yi ne, ƙungiyar nan ta ɗaukaka. Bibiyar su nake shirin siye, in ƙasar Zazzau jiya da yau. Dan tarihin mazan jiya da na yau shafin su zaka je.
Bibiyar su nake shirin